A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda kace, an tsinkaye ne cikin waɗansu al'umma, muna raba kayayyakin tallafi zuwa ga al'ummar Sabon Gari da wani ɓangare na cikin garin su. Alhamdulillah, haka ne wannan. Mai girma gwamna, sanadiyar wannan lockdown da aka yi na network da kuma na rashin kasuwanni da waɗansu dai matakai da aka ɗauka domin a shawo kan banditry a cikin jihar Zamfara. So wannan ya zo da waɗansu irin ɗan raɗaɗi zuwa ga jama'a, kuma kamar shi mai girma gwamna yadda ya saba, irin yakan lura da irin mutanensa, yanayi suke ciki. So kuma an ba shi rahotanni, kuma shi ma kan shi ya gani. Sanadiyar haka ya ga cewa ya kamata a ɗan ba da wani tallafi zuwa ga jama'a Zamfara baki ɗaya cikin wannan local government guda 14, a ɗan ba su tallafi na abinci, a ɗan ba su tallafi na wasu 'yan kayan sawa da kuma waɗansu abubuwa na amfani yau da kullum. Wannan alhamdulillah su ne aka zo aka fara rarrabawa a cikin Gusau Local Government kamar yadda ka gani, da kuma waɗansu local governments waɗanda ban sani ba ko su sun fara ko kuma sun riga sun ƙare ma nasu. So wanda dai ka gani ana yi irin wanda aka rarraba ne a cikin Gusau Local Government. Kuma waɗannan kayayyakin alhamdulillah sun ƙunshi kayayyakin abinci daban-daban, musamman kamar shinkafa, wake, man gyaɗa, gishiri da tumatur da sauran irin kuma kayan sawa. Saboda ka san a wani ɓangare yanzu damuna ba ta ida wucewa ba, kuma sanyi na son shigowa. So akwai diloli na kayan da aka kawo domin a raba ma mutane, musamman irin 'yan gudun hijira wanda mun riga mun san sanadiyyar irin wannan banditry, waɗansu sun samu barin garuruwansu da ƙauyukansu, kuma da haka suna cikin wani yanayi wanda suke buƙatar taimako. To duk wani irin kayayyakin da aka rarraba ne ka gani, wanda ka ga an fara a can Sabon Gari. Tudun Wada ma su ma sun yi nasu shekaran jiya, har yau ɗin ma ana rarrabawa irin lungu da sako.
Shin za a iya cewa dangane da raba wannan kayan tallafi kamar bukatu sun ɗan ragu tsakanin al'umma, ya rage raɗaɗi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun samu rahoto cewa irin wannan tallafin da aka bayar da kuma irin waɗansu ɗaiɗaikun mutane su ma da suka kawo nasu aka sa, irin ya kawo sauƙi sosai ga al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda irin suka dogara ga irin wannan tallafi.